Da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, maɗaukakin sarki mahaliccinmu. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman kariyarsa, muna neman agajinsa, muna neman kulawarsa. Gare shi kaɗai muke bauta, gare shi kaɗai muke neman taimako. Wanda Allah Ta'ala shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah ka shirye mu tafarkin ka madaidaici. Wanda Allah ya kaddara masa bata, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Darasinmu na uku a cikin wannan shiri namu na guzurin Ramadan. Yau za mu yi magana akan kashe-kashen azumi. Shi azumi ibada ce, kamar yadda muka faɗa, wacce ake fara ta daga ketowa alfijir zuwa faɗuwar rana da niyyar bauta ga Allah, tare da nisantan wasu abubuwa da shari'a suka ce yin su ko shari'a ta ce yin su yana karya azumi. To azumi ya kasu yadda al'ahkamu takalifiya suka kasu. Akwai azumi wanda ake kiransa wajibun bi asli shar'i, akwai kuma wajibun bi sababin minal mukallaf ko mukallaf. Akwai azumi da asali shari'a ta ɗorawa mutum, akwai kuma azumin da shi mutum ɗin da aka ɗorawa shi ya jawo sababin da azumin ya hau kansa. Kenan azumi waɗanda suka wajaba kashi biyu ne. Akwai azumin da ya wajaba a kan mutum wanda shari'a ta ɗora masa tun asalin farko, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal lazina min qablikum. Akwai kuma azumin da wani sababi ɗan adam ya jawo azumin ya zama wajibi a kansa. Kenan za mu yi magana akan azumi wajibi guda biyu: wajibin da shari'a ta ɗora wa mutum tun asali da kuma wajibin da ka jawo wa kanka. Wajibin da shari'a ta ɗora maka tun asali, kamar azumin watan Ramadana. Wannan Allah Ta'ala ya ɗora wa mukallaf, wato mai hankali kuma balagagge, ya yi azumin watan Ramadana na kwana 30 ko 29. Faman shahida minkum shahara falyasumhu. Wannan umarni ne na Allah a yi azumin watan Ramadana akan mukallafin, wato mukallaf shine aqilun balig. Sannan akwai azumin muka kuma da suke hawa kan mutum da wani dalili da wani sababi. Waɗannan suna da yawa. Daga cikinsu akwai azumi na kafara, kamar kafara ta kisan kai. Kun ga a ciki akwai azumi guda 60 wata 2 a jere. Hakanan zihari, shi ma a cikin kafarar zihari akwai azumi guda 60. Hakanan kuma a wajen rantsuwa akwai azumi wato guda uku. Haka a wajen tamattu'i ga wanda bai samu abin da zai yanka ba, akwai azumi guda bakwai da uku, in ka haɗa su 10. Kaga duk wannan azumi ne na kafara. Wani abu ne ya hau kan mutum, sai aka ce yayi kafara ta hanyar yin azumi. To wannan nan nau'ukan azumin da kashe-kashen su su ake kira azumin kafara, wanda za ka yi wani abu a tilasta maka kai azumi domin ko kuma a sa maka cikin zaɓin abin da za ka yi ko kuma abin da za ka yi ya zama akwai azumi. Kaga nan azumi ya zama nau'i ne na kankare wani laifi da mutum ya aikata wa Allah. Cikin hanyoyin da za a kankare zunubin, sai Allah Ta'ala ya saka azumi. Sannan na biyu, akwai azumin da ake kiransa azumin annazaru, shine bakance. Mutum ya ɗora masa kansa azumi ta hanyar bakance, kamar ka ce na yi alkawari zan dinga yin azumin duk Litinin da Alhamis. Yanzu kai ya tashi daga nafila a kanka ya zama farilla, ya zama wajibi, domin ka riga ka ɗora ma kanka. Ko ka ce idan Allah ya min kaza, ka sa sharaɗi, ni kuma zan yi azumi, shine bakance. Kala kala ne bakance. Akwai bakancen da za ka faɗi sharaɗi, akwai bakancen da ba sharaɗi. Na yi alkawari duk wata zan ba da kaza, ko duk wata zan yi kaza, ko zan yi sallah kaza, ko zan yi azumi kaza, ko zan yi sadaka kaza, ko zan je kaza, ko zan aikata kaza, wani nau'i na ibada da shari'a ta amince da shi, ka ɗora ma kanka za ka yi. Kamar yadda ya faru ga Abu Isra'il, wani sahabi aka hango shi a tsakiyar rana, ya tsaya cak, ya yi shiru, yana cikin rana. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya tambayi sahabbai, wancan waye? Aka ce Abu Isra'il ne. Ya ce me ya faru? Aka ce ya yi bakance yau ba zai shiga inuwa ba, ba zai zauna ba, ba zai magana ba, kuma azumi yake yi. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ku umarce shi ya shiga inuwa, ku umarce shi ya zauna, ku umarce shi ya yi magana, ya cika azuminsa. Kenan a cikin waɗannan abubuwa da Abu Isra'il ya ɗora ma kansa guda huɗu, ɗaya ne kaɗai ibada. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya cire abubuwa guda uku da ba su zama ibada ba. Ka ƙi yin magana Haka kawai ka ƙi magana ka ce ibada kake yi, ko ka tsaya ka ƙi zama ka ce ibada kake, ko kuma ka shiga rana ka ƙi shiga inuwa ka ce ibada kake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rushe waɗannan guda uku, ya ce ka cika azuminka. Kenan azumi a cikin bakancan shine ibada. Yasa ki cewa man nazara an yuti Allah falyuti'hu, wanda ya ɗau alƙawari ya ci alwashi yayi bakance zai bi Allah, to ya bi shi. Wa man nazara an ya'si Allah fala ya'si, wanda kuma ya ɗau bakance zai saba wa Allah, to kada ya saba wa Allah. Wannan shine nau'i na biyu na azumin da yake zama wajibi kan mutum da wani sababi ko da wani dalili. Na uku shine qada, ramuwa. Idan mutum ya sha Ramadana, kaga Allah ta'ala ce fa iddatu min ayyamin ukhra. Kaga dalili ya sa ka sha Ramadana, ko ka sha 10 ko 5 ko ma ka sha 30 ɗin gaba ɗaya saboda wani dalili da shari'a ta amince ka sha, to za ka iya yin wannan ramuwa a wani wata. Kaga wannan ramuwa ita ma ta zama wajibi, domin asalin azumin wajibi ne ka sha, to kuma shi ma rama shi ya zama wajibi. Ko a wani wata za ka rama shi ya zama wajibi. To kaga da azumin kafara, da azumin bakance, da azumin qada, waɗannan nau'i ne na azumummuka da suka zama wajibi akan mutum ta hanyar shi mutum shi zama sababin zamawar haka. Sannan akwai kuma azumi na wato da yake hawa kan mutum, shi kuma ba azumi ne na wato farilla ba, shine azumi na nafila ne. Mutum ya ɗora ma kansa ko kuma ya ga cewa zai samu lada, shi ake kira azumin nafila. Shi ma azumin nafila ɗin kashi biyu ne, kamar yadda na farilla ya kasu kashi biyu. Azumin nafila kashi biyu ne. Akwai azumi mustahabbi, an so ka yi shi kuma an sa maka lokacin da ake so ka yi shi. Akwai azumi ko mustahabbi da aka baka dama, ake kiransu wato annawafil almutlaqa, annawafil almuqayyada. Akwai azumin nafila da aka sa masa lokaci da adadi da rana. Shi wannan din akwai na wata-wata, akwai na shekara-shekara. Kamar misali na shekara-shekara, azumin sittan Shawwal, wanda ya azumin Ramadana ya azumi ƙwaya 6 a cikin Shawwal. Wannan ƙwaya 6 na Shawwal ba farilla ba ne, sunna ne, in kai za ka samu lada. Amma kuma sau ɗaya ake a shekara, kuma ƙwaya 6 ne. Kamar azumin ranar Arfa, shi ma sau ɗaya ake yi a shekara, kuma azumi ne na wato nafila wanda in ka yi shi za ka samu lada, kamar yadda hadisi ya zo da za kanka da maka zulmi shekarar da wuce da wanda zai zo. Haka ranar azumin Ashura, shi ma hadisi ya zo da Ashura'a azumi ne na nafila, in ka za kankare maka zunubi na shekarar da ya gabata. Kaga shi ma azumi ne na nafila, kuma sau ɗaya ake yin sa a shekara. Kamar azumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a cikin watan Sha'abana a farko farkon watan har zuwa kwana 20, zaka iya wannan azumin a matsayin na nafila. Haka nan azumin da ake yi a watan Almuharram, farkon kwanakin 10 farkon Almuharram, shi ma wannan a shekara yake zuwa, kuma shi ma azumi ne na nafila. Akwai kuma wanda yake zuwa wata wata, kamar azumin ayyamul bidi, wato kwanakin haske, shine 13, 14, 15. Mutum ya ɗora ma kansa cewa duk wata zai dinga yi don samun lada, azumin kwana na 13 da kwana na 14 da kwana na 15, wanda za a dinga baka ladan kayi azumi guda 30. Haka nan akwai kuma azumi shi kuma sati sati yake zuwa. Wancan na shekara shekara ne, wannan na wata wata ne. Akwai kuma na sati sati. Shi kuma na sati sati shine azumin Alhamis da azumin Litinin. Shi kuma na nafila ne, amma so yana zuwa duk sati sati. Duk sanda Alhamis ta zo, in kana da son lada, kana son ka samu lada, kai azumi ranar Alhamis. Duk sanda Litinin ta zo, kana da dama, kana son ka samu lada, kai azumi ranar Litinin. Ba wajibi ba ne kai azumi ranar Litinin in ba ɗora ma kanka kai a matsayin wajibi ba. Ba wajibi ne kai azumi ranar Alhamis ba, amma aiki ne na lada, in kai zaka samu lada. Haka akwai azumin da kuma yake zuwa bayan kwana ɗaiɗai da fashin kwana ɗaiɗai, shine azumin Annabi Dawud alaihi salam. Azumi ne amma kuma wato fashin kwana ɗaiɗai ake, tunda ba a son ai azumi kullum kullum, to sai ka dinga fashin kwana ɗaiɗai, kai azumi yau, kai fashi gobe, kai azumi jibi, kai fashi gata. Haka ka dinga yin azumin kwana ɗaya kana fashin kwana ɗaya, sai zama duk wata kayi kwana 15 kenan. Kaga akalla a shekara kayi azumin kusan wata 6. To wannan azumin dukansu waɗannan na nafilfili ne, na shekara shekarar da na wata wata da na sati sati da na fashin kwana ɗaiɗai. To sana akwai kuma azumin da shi kuma wato haramun ne yinsa. Azumi ne gashi azumi ne, amma kuma in kai shi ka aikata haramun. To wani azumi ne in kai shi ka aikata haramun? Shine azumi a ranar sallah. Ranar da aka ce yau sallah ce, kowa babbar sallah ko ƙaramar sallah, kowa ya fito idi yana cin abinci, kai ka ce azumi kake yi. To da wa kai koyi? Da wani annabi kai koyi? Da wani sahabi kai koyi? Da wace al'umma kai koyi? Saboda an hana yin azumi ranar sallah, tunda rana ce ta cin abinci, wannan ana cin tuwo, wannan kuma ana wato ainihin cin nama.
Saboda haka kai ma sai ka fito kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ranar sallah ba za ka ɗau azumi ba. Wannan azumin nafila a ranar sallah aikata shi haramun ne. Sannan akwai kuma azumin da su kuma makaruhi ne, ba a son kai azumin a wasu kwanaki da ba a son kai azumi. Kamar wanne? Kamar mutum ya ce shi duk Alhamis Alhamis kawai zai dinga azumi. Maimakon Litinin da Alhamis, ya ce shi Litinin da Alhamis, ya ce shi Juma'a Juma'a zai dinga azumi kawai. Yin azumin Juma'a ita kaɗai duk mako, ka ware Juma'a ka dinga azumi ta kaɗai, wannan makaruhi ne. Haka nan ka ware Asabar Asabar kawai zaka dinga yin azumin nafila saboda Asabar ɗin, kuma duk Asabar sai ka yi, ba wani sababi ne ya faɗo Asabar ɗin ba. Amma idan kamar wato a ce ranar Arfa ce ta faɗo Asabar, ko ranar Ashura ta faɗo Asabar, ko kana sittan Shawwal ya faɗo Asabar, ko kana 13, 14, 15 ya faɗo Asabar, wannan ba Asabar ɗin ka nufa ba, adadi ka nufa da wani sababi da wani dalili. Amma ka ce dalilin ka shine dan Asabar ce kake yin azumin, to wannan shi ma ba so kai wannan azumin ba, makaruhi ne. Haka nan saumu dahari, mutum ya ce kullum sai yayi azumi, shi ba fashi, kullum azumi yake yi. To wannan azumin shi ma ba a so a dinga yin wannan azumin ba, saboda ka ɗora ma kanka kullum kai azumi, wannan azumin ba a son sa. Sannan akwai kuma azumi la sama man sama dahar, wanda ya azumi kullum to kamar bai ba ne. Sannan akwai kuma azumi, duk da Malikiya sun ce in zaka cire kwanakin da aka haramta da waɗanda aka mai da shi makaruhi kamar ayyamut tashri, kamar wato ranar sallah, sun ce zaka iya saumin dahar. To amma dai la samu man samun dahar. Sannan akwai azumin misali, ka ce azumin kwana uku uku zaka dinga a jere ba hutu. Duk kwana uku zaka yi kwana biyu, ɗaya, biyu, uku, ba kai sahur ba kai buɗe baki ba, sai ka yi awa 70. Tunda ka awa 24, awa 24, awa 24, kaga in ka haɗa ga awa 60 ga kuma awa 72 kana azumi. Da wannan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana azumin misali, shine kai ta yin azumi ba hutu ba tsayawa har sai ka yi wato kwana 3, shine aka hana misali. Haka nan kuma an hana wato shi ma mutum ya wato yi azumin da zai raunata shi ko ya wahalar da shi ko ya sa shi cikin kunci ko a lokacin tafiya, kamar yadda wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum an masa inuwa saboda ya gaji, ya rana ta dake shi yana azumi, ya ce laysa minal birri asyamu fi safari, ba cikin nagarta ka ɗau azumi a lokacin tafiya. Akwai kuma azumin gwauraye, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa cewa ayyuha man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj wa man lam yastati fa alaihi bis-sawm. Wannan ana kiransa azumin gwauraye, wanda gwauro ne shi ya ki aure ko bai da halin aure ko kuma auren bai zo ba ko kuma dalilin auren bai zo ba, to ya dinga yin azumin gwauraye. Shine azumin da zai kare shi, ya bashi kariya, ya bashi security, ya bashi tsaro, ya gyara ma kwakwalwarsa, ya gyara ma tunaninsa, ya gyara ma lissafinsa, ya gyara ma tattalin arzikinsa, har Allah ya hore masa, ya fa alaihi bisau. Wani shi ake kira azumin gwauraye, shi ma azumi yana cin wanda ake so. To kaga muka lura a wannan bayani za mu ga cewa ashe azumi bayan kasancewarsa ibada ce a cikin watan Ramadana, to kuma yakan iya zama wajibi akan mutum ta hanyar bakance ko ta hanyar ramuwa ko ta hanyar kafara. Sannan za a iya azumin nafila, mun ji shi kala kala, akwai mai zuwa shekara shekara, akwai mai zuwa wata wata, akwai mai zuwa mako mako, akwai mai zuwa bayan kwana ɗaya, wato kwana ɗaya da fashi. Sannan kuma akwai azumin da ake yin sa sababi ko da wani dalili, akwai kuma azumin da ba wani sababa dalili mutum zai ta yi. Sannan kuma akwai azumin da haramun ne mutum ya yi, akwai kuma azumin da makaruhi ne mutum ya yi, akwai kuma azumin da ba a so ma mutum ya yi ba da wanda aka so ya yi. Kenan a cikin alhakamun taklifiya azumi yana iya shiga waɗannan ɓangarori da muka lissafa, wanda kenan ya nuna mana lalle azumi babbar ibada ce, tunda za ta iya zama kankara ga zunubi na wani laifi da aka wa Allah, ya zama a cikin kafara akwai azumi. Sannan kuma ya zama mutum bai samu hadaya ba, cin abin da zai akwai aka bashi mafita akwai azumi. Sannan kuma gashi wato mutum ya ɗauki azumi yana yin ibadar da yake kusanci zuwa ga Allah, ta gyara maka. Akwai abin da ake kira wato fawa'is sihiyya, zaka samu ingancin lafiyarka da ijtima'iyya da iktisadiyya da aqaliyya da ruhiyya. Hankalinka zai kyau, ruhinka zai kyau, tattalin arzikinka zai kyau, lafiyarka za ta yi kyau, tunaninka zai kyau, kwakwalwarka za ta yi kyau, kuma za ka samu yarda Allah. Haka wannan yana cikin wato abin nan ɗin kashe-kashen azumi. Nan za mu tsaya, wassalamu alaikum.